Ka zo ka gyara. Littafin ba zai buɗe ba ne sai ka ɗan matsa da shi gaba ki. Yawwa.
Eh, na buɗe.
To. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna cikin babul mukatab ko kitabul mukatab a cikin Muwatta'ul Imam Malik, Allah ya kara masa rahma da yarda. Muna babi na 13, babi na ƙarshe kenan a ciki, babul wasiyyati fil mukatab. Ina zaton kamar an ce za mu tashi a qala malikun fil mukatab yakunu li sayyidihi alaihi 10,000 dirham. Haka ne ko? To alhamdulillah. قال مالك في المكاتب يكون لسيده عليه 10,000 درهم، فيضع عنه عند موته 1000 درهم. قال مالك: يقوم المكاتب فينظر كم قيمته، فإن كانت قيمته 1000 درهم فالذي وضع عنه أشر الكتابة، وذلك في القيمة 100 درهم، وهو أشر القيمة، فيوضع عنه أشر الكتابة، فيصير ذلك إلى عشر القيمة نقدا. وإنما ذلك كهيئته لو وضع عنه جميع ما عليه، ولو فعل ذلك لم يحسب في ثلث مال الميت إلا قيمة المكاتب 1000 درهم. وإن كان الذي وضع عليه نصف الكتابة حسب في ثلث مال الميت نصف القيمة، وإن كان أقل من ذلك أو أكثر فهو على هذا الحساب. Wato, muhimmin abin da muke bukatan fahimta a nan, idan aka yi mukataba da mutum, abubuwa ne guda biyu. Bawa idan za a sai da shi, za a sai da shi da darajansa a kasuwa ne, ko? Da darajansa a kasuwa. Amma idan za a yi yarjejeniya akan ya kawo wani abu ya fanshi kansa, zai yi a yarjejeniya da shi da abin da ya wuce darajan shi a kasuwa, saboda zai kawo kuɗin ne a hankali, ko? Sannan kuma bambancin saya da yarjejeniyar mukataba, idan mukataba aka yi, to zai fata kawo kuɗin ne a hankali, yana nan kuma yana ci gaba da hidima, ana amfana da shi a matsayin bawa. Inda zai rasu a wannan yanayin ma, mai gidansa zai gaje shi. Inda zai kasa cika kuɗin, zai koma mallakan mai gidan. Saboda haka yanayin shi a wannan yanayin ba daidai da yanayin da wanda ya sayi kansa kai tsaye ya ba da kuɗi ya fanshi kansa. Shi wannan ciniki za a yi, saboda haka zai yi kuɗin da za a sa mashi ya zama ya fi yawa. Zai iya zama ƙasa da haka in an so a yi masa mukarama a babin kyautatawa. Sannan abu na biyu, idan aka yi mukataba, ya danganta da shekaransa nawa lokacin da aka yi mukataba da shi. Bari mu kaddara da shekarun ƙarfi, misali yana shekara 22 misali, sai aka yi mukataba da shi. Zai yi shekara 10 aka bashi. Lokacin da zai gama biya, value ɗinsa ba daidai da value ɗinsa lokacin da ya fara biya ba. Ka ɗauki mota, za ta fi ba da bayanin yadda za a gane. Mutum ne ya sai mota, zai biya a installments.
Ƙila lokacin da ya saye ta motar shekaran ce, shekaran aka ƙera ta, da haka tana da matuƙan daraja. Zai biya shekara 10 ne misali. Bayan shekara 10 da zai gama biya, darajanta ƙila bai kai 1/10 darajanta a shekaran da ya saya ba. Ina fatan mun fahimci wannan. To wannan shine abin da al-Imam Malik yake mana bayani. Ya ce, mukatab ne ya zama mai gidansa yana da dirhami 10,000 a kansa. Misali ya rubuta shi akan dirhami 10,000 ko abin da ya rage dirhami 10,000, yana dai da dirhami 10,000 a kansa. Sai da ya zo rasuwa mai gidan, sai ya ce ya ɗauke masa dirhami 1,000 cikin 10,000. To Imam Malik ya ce to ya za a yi? Sai ce to abin da za a yi a nan shi ne, za a yi takwimi, watan za a yi valuing shi wannan mukatab ɗin, za a yi masa kuɗi. Sai a duba a ga menene kimansa shi mukatab ɗin, menene kimansa. Idan aka duba sai aka yi masa kuɗi a lokacin, sai aka ga kimansa dirhami 1,000 ne. To shi kenan an ɗauke masa, ya zama an fansar da shi gaba ɗaya kenan. Imam Malik ya ce a'a, to idan haka ne ushurul kitaba aka ɗauke masa. Idan aka duba kimansa yanzu sai aka samu ainihin value shi ma bai wuce dirhami 1,000 ba. Shi kuma mai gidansa ya ce ya ɗauke mashi 1,000 cikin 10,000. To in ka lura niyyan mai gidan dama ya ɗauke 1 over 10. Yanzu kuma value ɗinsa da aka duba an ga dirhami 1,000 ne. Saboda haka yanzu abin da mai gidansa ya ɗauke masa dirhami 100 ne ba dubu ba. Saboda 1 over 10 na value ɗinsa shine za a kalla. Ya ce wudiya anhu ushurul kitaba wa dhalika fil qimati mi'atu dirhamin. Idan an kalla a kimansa to dirhami 100 ne. Wa huwa ushrul qimati, wannan ɗaya bisa goman ainihin kima ne. Fa yudau anhu ushrul kitaba fa yasiru zalika ila ushrul qima. Sai maimakon a ɗauki ushrul kitaba sai a koma zuwa ga ushrul qima, sai a ɗauki ɗaya bisa goman value ɗinsa. Za mu ga inda wannan zai amfani shi bawa. Naqdan, watan ushrul qima naqdan, watan ushirin a kimansa inda za a sai da shi kuɗi hannu. A ya ce wa inna ma zalika kai atihi law wudi'a anhu jami'u ma alaihi. Yace da a ce duka ma ya sauke masa, da ya zo rasuwa sai ya ce na ɗauke maka dirhami 10,000. To amma dirhami 10,000 nan a cikin alkawarin da aka yi shi kuma shine jami'u ma alaihi. To amma da aka zo kuma sai aka tarar value ɗinsa bai wuce dirhami 1,000 ba. To za ka iya cewa tun da ya ɗauke mishi dirhami 10,000 ai ya fansar da shi, menene damuwa kuma? Abinda inda damuwa take ya shiga babin wasiya ne. Ita kuma wasiya tana cikin thuluthin dukiyar mutum ne. Ana tsoron in aka ce dirhami 10,000 sai ya zama gaba ɗaya abin da ya rage dirhami 20,000 ne abin da ya mallaka. Kaga wannan bawan wasiyan shi bata yi ba kenan. Zai zama an ɗauke gwargwadon abin da, saboda ba a wasiya a cikin abin da ya wuce sulus. Ina fatan mun fahimta. Amma ina aka ce to an koma an kalli ainihin kimansa, kila dirhami 1,000, shi kuma dirhami 20,000 ya bari. To kaga yanzu shi kenan zai yantu saboda value ɗinsa bai wuce ɗaya, yana nan a cikin sulusin dukiyan wannan wanda ya rasu. Walau fa'ala zalika lam yuhsab fi thuluthi malil mayyit illa qimatul mukatabi 1000 dirham. Yace idan da zai yi haka to ba za a lissafa ba cikin sulusin cikin dukiyan wanda ya rasu din, sulusinsa wanda yake da haƙƙin tasarrufi a ciki a babin wasiya, ba za a duba komai ba sai ainihin abin da yake shine wato value ɗinsa a yanzu shine dirhami 100. In sulusin dukiyar mutumin ya wuce dirhami 100 shikenan a bawa ya into. Wa in kana alladhi wudi'a anhu nisful kitaba usiba fi thuluthi malil mayyit nisful qima. Yace haka kuma idan ya ce na ɗauke maka rabi ne, to yanzu a koma ainihin value ɗin bawan sai a ga menene value ɗinsa. Idan value ɗinsa na ainihi bai fita daga cikin sulusin dukiyar mutumin ba, shikenan ya zama ya entu da wannan ɗauke masa rabin abin da aka yi alkawari da shi da aka yi. Wa in kana aqalla min zalika aw akthara fa huwa ala hadha al-hisab.
Ya ce idan ya zama ya yi ƙasa da haka ko ya fi haka, watan a percentage ɗin abin da aka ɗauke ɗin, sawa'un sama da haka ne ko ƙasa da haka, watan sama da 1/10 ne ko sama da rabi ne ko ƙasa da su ne, to ko yaya ne dai percentage ɗin ƙimansa a yanzu za a kalla, sai a ɗauke wannan percentage ɗin. Ko da ko kuɗi ya ambata yana bin sa ko ya yi alkawari da shi akan naira miliyan 1, sai ya zo ya ce na ɗauke maka naira 500,000. To in ya zo yanzu za a duba menene value ɗin wannan mutumin. Idan value ɗinsa naira 100,000 ne yanzu, to zai zama abin da aka ɗauke masa 50,000 kenan. Ina fatan mun fahimta. Wallahu a'lam. Qala Malikun: idza wada'a ar-rajulu an mukatabihi inda mautihi alf dirhamin min 10,000 dirham wa lam yusammi annaha min awwali kitabatihi aw min akhiriha, wudi'a anhu min kulli najmin ushruhu. To, a nan abin da al-Imam Malik yake cewa, Allah ya kara masa yarda, idan mutum ya zo rasuwa sai ya ce, yanzu ba ana maganan ya shiga cikin sulusi ko bai shiga ba ne. Ana maganan tunda yanzu kaga yanzu nan muka ce an ɗauke dubu amma dubun ta koma ɗari, saboda value ɗin mutumin a yanzu bai wuce dubun ba shi kansa gaba ɗayansa. To idan ya zo rasuwa sai ya ce ya ɗauke mashi dirhami 1,000 cikin asalin 10,000 da ya mukataba da shi. Amma zai kawo nujuman, watan kila a ce duk shekara za a kawo 1,000 har zuwa nan da shekara 10. To abin da muke buƙatar mu gane, a kuɗin da za ka bayar ka sai abu nan take, ko in za ka biya ka biya cikin shekara 2, ko in za ka biya ka biya cikin shekara 10, sauƙin ba ɗaya ba ne. Na shekara 10 ya fi na shekara 2, na shekara 2 ya fi na shekara 1. Ko yanzu duk masu mortgage, inda za a ce nan take ne za su sai gida, mafi yawan masu mallakan gidaje ai ba za su iya mallaka ba ko? Amma kila da aka raba masa aka ce zai sai gidan nan cikin shekara 25 ko cikin shekara 20, sai ya saya bai san ya saya ba, ya saya a hankali har ya samu ya biya. Saboda haka ashe lokaci na da alaƙa da sauƙi ko wahalan iya biya ko? To, saboda haka sai ya ce, Imam Malik a nan mukula, za ka biya gabawa na yi mukataba da kai za ka biya kuɗinka cikin shekara 10. To 1,000 dubu ɗai ɗai akan za ka biya miliyan 10 misali, duk shekara miliyan 1. To miliyan 1 shekaran farko, wahalanta ba daidai yake da miliyan 1 shekara ta biyu ba. Ita kuma ba daidai take da shekara ta uku ba, haka har ƙarshe. Sannan kuma value ɗinsa shi mutumin yana raguwa. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka Imam Malik ce duk sai an yi mura'atin waɗannan. Da haka in aka zo sai a raba nujum, sai a ga miliyan 1 shekara ta farko menene kimanta in an kwatanta da miliyan 1 shekara ta biyu. To idan 1/10 za a cire, to kowace na ji, watan kowane installment da zai biya, to za a kimanta ainihin kiman kuɗin a wannan lokacin ne. Sai a ga to nawa ya kamata a caje shi. Saboda haka miliyan 1 shekara ta biyu za ta iya zama daidai da na wahalan samunta, daidai da 700,000 a shekara ta farko. Na shekara na uku zai iya zama da daidai da 500,000 a shekara na farko. Na shekara na uku zai zama daidai da 300,000 misali a shekara ta farko. To saboda haka in ya ce ya cire mashi 1/10, to sai a koma a shekaran farko sai a ce to za a cire 100,000. Miliyan 10 ne ainihin kuɗin. Shekara ta farko sai a cire 100,000. Shekara ta biyu sai a duba sai a ga to ai dan da daidai da 800,000 ne an muƙaranan shi da miliyan 1 shekara ta farko. To saboda haka sai a cire naira 80,000. Ina fatan mun fahimta. Sai a koma shekara na uku sai a ce wannan yana daidai da 500,000 ne, sai a cire 50,000. Saboda kaga a ƙarshe abin da za a cire ba zai kai miliyan 1 ba kenan. Wanda inda 1/10 miliyan 10 gaba ɗaya za a lissafa, to miliyan 1 za a cire. Amma aka yi wannan lissafin, kila abin da za a cire duk ba zai fi 300,000 da wani abu ko 400,000 ba. Saboda ana lura da yana masa amfani a wannan tsawon waɗannan shekaru, don haka kuma kiman sana raguwa.
Inda yanda ya lokacin da farko da ya karɓe shi, watan dan misali a mota ba za a iya haka ba ne, amma da na ba da misali da mota din, misali mutum ya karɓi mota, shekaran farko da ya karɓa yana shiga a shekaran farko. Ban san ko masu insurance, dan ban san kan insurance ba, amma na tabbatar kila, Allahu a'lam, kila yana raguwa gwargwadon raguwan kiman abin da aka yi wa insurance ne. Ya haka ne ko? To alhamdulillah. To haka shi ma a nan, shi yasa malamai suke cewa kana karanta waɗannan abubuwan kana ganin kamar ba su da amfani, amma suna da amfani saboda suna shiga wasu abubuwa ɗin na fiqh da yawa. Kila ma wannan magana ta shiga cikin maganar da nake yawan yi akan rance ko? Kan rancen dala, bayan shekaru zaka biya da naira, ko zaka biya abin da ka karanci nairan ma a kaddara. Bayan shekaru zaka dawo ka biya, alhali nairan ta faɗi yanzu, ta yi warwas. Misali karanci kuɗi, ina yawan wannan magana, karanci kuɗi 1990 naira miliyan 1, sai ka zo yanzu 2025 za ka biya, sai kuma ka ce za ka biya naira miliyan 1. Ai kaga ba ai daidai ba. Shi yasa malamai sun yi maganganu da yawa. To amma maganganun nasu duka za su iya istirshadi, za su iya samun abin da za su iya cira na hujja daga cikin irin waɗannan, duk da a lokacin kuɗaɗe a wancan lokacin ba su da wannan a rugurgujewa irin na yanzu ɗin, irin mu kuɗaɗenmu na takarda yanzu wanda suke kimansu yana canzawa gwargwadon yanayin zamani. To sura haka Imam Malik ya ce, don haka sai a duba abin zuwa installment ɗin, daga kowane installment sai a cire 1/10 wannan value ɗin abin a wannan lokacin. Watan value bawan a wannan lokacin sai a cire 1/10, a haka za a haɗa a cire 1/10 ɗin, ba kawai 1/10 total ɗin farko da aka yi da shi a za a cire ba. Qala Malikun: idza wada'a ar-rajulu an mukatabihi inda al-maut 1000 dirhamin min awwali kitabatihi aw min akhiriha, wa kana aslu al-kitabati thalathata ala 3000 dirham, قيم المكاتب قيمة النقد, ثم قسمت تلك القيمة فجعل لتلك الألف التي من أول الكتابة حصتها من تلك القيمة بقدر قربها من الأجل وفضلها, ثم الألف الألف التي تلي الألف الأولى بقدر قيمتها بقدر فضلها أيضا, ثم الألف التي تليها بقدر فضلها أيضا, حتى يؤتى على آخرها. تفضل كل ألف بقدر موضعها في تعجيل الأجل وتأخيره, لأن ما استأخر من ذلك كان أقل في القيمة. ثم يوضع في ثلث الميت قدر ما أصاب تلك الألف من القيمة على تفاضل ذلك إن قل أو كثر، فهو على هذا الحساب. Bayanin da na yi ne, bayanin da muka yi ne, sai dai mu fassara kawai. Imam Malik ya ce, idan mutum ya zo rasuwa, sai ya ce ya ɗauke wa mukatab ɗinsa dirhami 1000 daga cikin kitabansa, daga farkon kitaba ko daga ƙarshe. Sai ya ce kuma asalin kitaban an yi ne akan dirhami 3000. 3000 nan zai biya su salasatu nujum, misali, zai biya su installments uku. To sai ya ce za a yi valuing shi wannan mukatab ɗin, kuɗin shi in yanzu za a saye shi nawa ne. Sannan sai a raba wannan kiman value ɗin na yanzu gwargwadon wannan nujum ɗin guda uku, gwargwadon wannan installments ɗin guda uku. Sai a sanya wa kowace hissa abin da ya dace da misali sai aka yi value ɗin shi yanzu, sai aka samu value ɗinsa yanzu dirhami 1000 ne. To, kuma a installment na farko mu ce kamar 500, saboda yana da ƙarfi kuma yana kusa da biya da wahala da sauransu. Na biyu sai mu ce 350 misali, ko 300. Na biyu, na uku 200. To haka za a rarraba su, a haka za a yi lissafi a cire. A bi qadri qurbiha min al-ajali wa fadliha, gwargwadon kusancinta da lokacin da aka yi alkawari da shi da kuma falalanta, darajanta, watan ƙarfin shi da lafiyansa shi bawan, da yanda kuɗin yake da daraja a wannan lokacin, a wannan zamanin, gwargwadon wannan za ka fi iya gane wannan misali a cikin mace. Misali mace baiwa da ake sayanta, tsohuwa Wacce take za a siye ta don dai ta kula da yara da sauransu, ba ta daidai da budurwa da za a siye ta don biyan buƙata na ɗan adam. Saboda haka gwargwadon wannan value ɗinta a wannan lokacin, gwargwadon daraja. In aka yi mukataba da ita je ta biya kuɗi tsawon lokaci, to lokacin da za ta gama biya, ƙila da value ɗinta baya daidai da lokacin da aka yi mukataba da ita a farko. Ina fatan mun fahimta. To ya ce thumma al-alfu allati taliha bi qadri fadliha aidan, thumma yuta ala akhiriha, tafdulu kullu alfin bi qadri mawdi'iha fi ta'jil al-ajali wa ta'khirihi. Kowane 1000 da zai biya gwargwadon kimansa cikin gaggawar lokacin da aka ce ya biya ko jinkirtawar lokacin da aka ce ya biya. Wanda aka jinkirta wahalansa ya fi kankanta, value din abin ya fi raguwa, saboda haka yawan kuɗin zai fi zama makaskanci. ثم يوضع من في ثلث الميت قدر ما أصاب تلك الألف من القيمة. Sannan sai a duba a ga sulusin da ya, wato sulusin da wasiya za ta iya shigan masa, sai a ga wannan dubun da ya ce ya yafe, to me wannan dubun zai shigan ma? Idan dubun ya kama 200 ne, to shikenan 200 ne abin da ya sarayar, kuma in 200 ya shiga cikin sulusinsa, wato abin da shari'a ta yadda mashi ya bayar, to shikenan za a zartar. Min al-qima ala tafaduli dhalika in qalla aw kathura fa huwa ala hadha al-hisab. Watan gwargwadon dai yawan wannan, sawa'un yayi yawa ko yayi kaɗan, to a haka dai za a lissafa shi. Qala Malikun fi rajulin awsa li rajulin bi rub'i mukatabin aw a'taqa rub'ahu fa halaka ar-rajulu thumma halaka al-mukatabu wa taraka malan kathiran akthara mimma baqiya alayhi min al-kitaba. Qala Malikun يعطى ورثة السيد والذي أوصى له بربع المكاتب ما بقي لهم على المكاتب، ثم يقتسمون ما فضل، فيكون للموصى له بربع المكاتب ثلث ما فضل بعد أداء الكتابة، ولورثة سيده الثلثان، وذلك أن المكاتب عبد ما بقي عليه من كتابته شيء، فإنما يورث بالرق. Wato Imam Malik ya ce, mutum ne ya yi wa wani wasiya da ɗaya bisa hudun mukatab ɗinsa, ai mukataba da mukatab bai gama biya ba, ga shi kuma ya zo rasuwa. Misali, Abdullahi ne yana da bawa Abdurrahman, da ya zo rasuwa sai ya yi wa Abdurrahim wasiya cewa ya ba Abdurrahim 1 over 4 na abin da wannan mukatab ɗin zai biya, ko na value ɗin wannan mukatab. Ina fatan mun fahimta, shine Abdurrahman. To, ko kuma ya ce ma Abdurrahman ya ‘yanta ɗaya bisa hudunsa, don haka yanzu shi uku bisa hudunsa ne bawa, uku bisa hudunsa ne zai biya, amma ɗaya bisa huɗu ya ‘yanta shi. Sai mutumin ya rasu, sai kuma shi ma bawan da aka yi mukataba da shi, shi ma ya zo ya rasu. Amma da ya rasu ya bar dukiya da yawa, bai gama biya ba ne, amma ba wai baya da kuɗi ba ne, ya bar dukiya mai yawa bayan rasuwan shi. Kaga a ka'ida inda mai gidansa na nan shine mai gadonsa, tunda bai ‘yantu ba, shine mai dukiyansa. A wata raka malan kathiran aksara mimma baqiya alaihi min alkitaba, watan kuɗin ya fi abin da ya rage masa na kitaba din. Imam Malik ya ce yuta warathu sayyidi wallazi awsalahu bi rub'il mukatabi ma baqiya lahum ala al-mukatab. Za a yi lissafi a ga menene ɗaya bisa hudun da aka yi wa wannan mutumin wasiya da shi. In an fara biya mashi wani abu a bashi ragowa, in ba a fara biya ba a bashi ɗaya bisa hudun shi duka. Menene ragowan uku bisa hudun shi ma a baiwa magada, za a cire wannan dukiyan daga ciki. To ragowan dukiyansa kuma da ya bari shi mukata, kaga yanzu an cire wa masu haƙƙi haƙƙinsu. To sai ya ce sun mayaktasimuna ma fadala fayakunu lil musa lahu bi rub'il mukatabi thuluthu ma fadala. Sai ya zama wanda aka yi wa wasiya da rubu'i cewa a bashi ɗaya bisa huɗu, Abdurrahim kenan a misalin da na bayar, sai a bashi ɗaya bisa uku. To me yasa ɗaya bisa uku? Nan akwai iskali. Ya kamata a hankalci a ce ɗaya bisa huɗu ko? To ai saboda wata riwaya ce ta Muwatta wanda a au ɗin nan An rubuta ta da wa a can farko, a ausa li rajulin bi rub'i mukatabin wa a ataqa rub'ahu. Ina fata mun fahimta. Wa a ataqa rub'ahu, watan yayi wasiya da 1/4 kuma ya ‘yanta 1/4. Ina fatan mun gane. Idan muka ɗauki wancan riwayan wa a ataqa rub'ahu, to kaga akwai hissatul hurriya, kason ‘yancin shi, shi yanzu wanda ya rasu ɗin mukatab ɗin, ai an ‘yanta shi 1/4 ko? To yanzu abin da ya rage nisfi ne da rubu'i, ko ba haka ba? Nisfi da rubu'i kuma in za a haɗa su a raba su, za su zama sulusani da sulusi. A bari in ƙara bayani. Mutum ne ya zo rasuwa yana da mukatab, sai ya ce ya yi wa Abdurrahim, kamar yadda muka ce, wasiya da 1/4, kuma ya ‘yanta bawan 1/4. Yanzu hissa nawa suka rage? Hissa biyu ga magada ko? Sannan kuma sai kuma hissa ɗaya ga wanda aka yi wa wasiya. Sai bawan ya rasu, ai shi hissansa nasa ne. Saura hissa nawa? Uku. To shi ne abin da Imam Malik yake magana. Saboda haka sai ce fa yakunu lil Musa lahu bi rub'il mukatabi thuluthu ma fadala ba'da ada'il kitaba. Sai ya zama yana da 1/3 bayan an warware a hissan mukataba. Wali warasati sayyidihi thuluthani. Su kuma magada sai zama suna da 2/3, tunda dai suna da hissa biyu ne, shi kuma wancan yana da hissa ɗaya, ka suna susani, shi yana da sulusi kenan. Wa zalika anna al mukataba abdun ma baqi alaihi min kitabatihi shay'un fa inna ma yurasu birriqi. Yace a saboda bawa mukatab bawa ne, matukan akwai abin da ya rage na a cikin tare da shi. To tun duk da an yanta ɗaya bisa hudunsa, to amma yanzu da abin da ya rage na riku lokacin da ya rasu, saboda haka za a yi mu'amala da shi mu'amalan bawa. Don haka waɗannan masu sada ɗin shi, mawalinsa, su za su gaje shi kenan. Qala malikun fi mukatabin a'taqahu sayyiduhu inda al-maut, qala in lam yahmiluhu thuluthul mayyit ataqa minhu qadru ma hamala thuluthu wa yudau anhu min al-kitabati qadru dhalika in kana ala al-mukatabi 5000 dirham. Qadru dhalika, yawwa, to full stop. In kana ala al-mukatabi 5000 dirhamin wa kanat qimatuhu 2000 dirhamin naqdan wa yakunu thuluthul mayyit 1000 dirhamin ataqa nisfuhu wa yudau anhu shatrul kitab. Wata Imam Malik ya ce, idan bawa ya zama mai gidansa ya yi mukatabansa, sai ya ‘yanta shi a wajen rasuwa. To, amma da ya ‘yanta shi, sai ya zama kuma kila iyakan abin da yake da shi kenan, ko dukiyan da yake da shi ba yawa, wannan bawan value ɗinsa ya wuce 1/3. Ina fatan mun fahimta. Saboda kaga ya wuce abin da za a iya wasiya da shi kenan. To ya ce to shi kenan, ba za a ce an mai da shi cikin bauta ba, a'a, zai zama in ya ce ya ‘yanta shi lokacin da ya zo rasuwa, sai aka zo aka yi valuing ɗinsa kuma aka samu ya wuce 1/3, to za a ce ne an ‘yanta gwargwadon abin da 1/3 zai iya covering a cikin dukiyan shi in an lissafin sai da shi. Ina fatan mun fahimta. To, saboda haka ya ce in lam yahmilu thulusul mayyit ataqa minhu qadru ma hamala thuluth wa yudau anhu min alkitaba qadru dhalika. Sai ya zama an cire mashi, okay, to gwargwadon abin da sulusi zai covering rabin ka ne, dan haka yanzu rabin ka ya yantu, wata an yantar da rabin ka sai ka fanshi rabin ka kenan kuma ragowa. Ina fatan mun gane. Wannan daga kan dai kaman ba a gane ba, amma ba abu ne mai wahala ba. Yace in kana alal mukatabi 5000 dirham wa kanat qimatuhu 2000 dirhamin naqdan wa yakunu thuluthu almayyit 1000 dirhamin. In ya zama abin da mukatab din ake bin shi ainihi zai biya dirhami 5,000 ne, amma da aka zo aka yi valuing ɗinsa yanzu naqdan, kuɗin shi bai wuce dirhami 2,000 ba. Shi kuma thuluthin dukiyan mai kuɗin gaba ɗaya dirhami 1,000 ne.
Value ɗin shi kuma bai wuce dirhami 2,000 ba muka ce ko? To shikenan, a taƙa nisfu, tunda value ɗin shi 2,000 ne. Sulusun dukiyan mutumin dirhami 1,000 ne. Mutumin bai da ‘yanci ya tasarrufi a sama da sulusun dukiyansa, dirhami 1,000 kenan, to rabin bawan ya ‘yantu. Mun fahimta? Yau wato kaga yanzu an gane. Wa yudau anhu shatrul kitaba, to shikenan sai ya zama rabin kitaban da aka yi masa na dirhami 5,000, rabi ya zama an ɗauke mashi. Yanzu saura nawa kenan? Nawa? Nawa? Ina son in san nawa ne rabin. 2,500 ko? Masha Allah, to alhamdulillah. An gane calculation ne. Qala malikun fi rajulin qala fi wasiyatihi gulami fulanun hurrun wa katibu fulana tubadda'u al-ataqatu ala al-kitaba. Wato mutum ne ya zo rasuwa sai ya ce bawa na wani na ‘yantar da shi, wane kuma ku yi mukataba da shi ya biya ku a hankali ya ‘yantu. To sai aka zo ana duba cikin sulusin dukiyansa me zai cover. To za a fara da ataka, wasiyar ataka, a zartar da ita. In kuɗin ya ƙunshe ta gaba ɗaya, in za ta iya shiga cikin sulusinsa gaba ɗaya shi kenan. Sannan daga baya a je ma wasiyan kitaba, watan ataka a bar rinjayarwa ne akan kitaba, ita ce saboda ‘yanci ne, ‘yanci kuma abin rinjayarwa ne. Saboda duk da dukan su biyun ‘yanci ne, amma wannan ‘yanci ne da mutum zai fanshi kansa a hankali, wannan kuma ‘yanci ne nan take. Saboda haka ‘yancin nan take abin kaddamarwa ne akan wanda za a fanshi kai a hankali, wallahu a'lam. Sai kitabul mudabbar. To amma tunda muna da sabon kitab ne, ina ganin za mu haƙura sai mu shige shi a sati mai zuwa in Allah.